Wurin da ake fara zagayawar, sannan kuma idan ka yi shi to yana daga cikin manyan rukunai na aikin hajji. A shigo, bismillah.
Sadiq, riƙe ta a hannu je na sha. Malam ai kabar bari, kabar bari, kabar bari.
Allah.
Kai kuma.
La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu
Koma bayan malam, kai. A da bayan malam, a da bayan shi. A koma bayan malam, kai. Bayan sa, bayan malam za a koma. Kai. A. Bayan malam, bayan malam.
A sauraye na ji, zan yi wani jawabi. Ita Ka'aba kwana huɗu gare ta. Ga kwana ta farko, ga kwana ta biyu, ga kwana ta uku, ga kwana ta huɗu. Wannan rukunin yamani din. An gan shi ko? Eh? To idan aka zo za a fara yin tawafi, ta nan ake fara.
Bayan malam.
Daga nan shi layi na farko.
Ke, ba an ce koma baya boy.
Bayan malam, bayan
Idan muka tafi muka je muka zagayo, mun yi guda ɗaya kenan. Mun muka dawo nan za mu yi sau bakwai. Kowa ya gane ko? Kar a je kusa da ita. Ga jamin layi nan da za ka kewaye ta, kada wanda ya shigo cikin layi. Zagaya. Kowa baya, koma baya. Baya, baya. Matsa baya sosai.
Yan agaji da yan agaji mutane za ku sa a gefen wajen. Wai ga dullab nan. Ga dullab nan. Ga dullab nan.
Idan za ka yi tawafi, kana da zaɓi: ko kai ta karatun Alƙur'ani, ko kai ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko kai ta yin addu'o'i, komai za ka iya karantawa. Kowa ya gane? An fahimta? Ko ka karanta me? Alqur'ani, ko ka rinka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in ko kuma kai ta yin addu'a.
Malam Ibrahim, zo nan. Zo nan Allah, a sa ku aiki.
Saboda haka fara da karatun Alqur'ani, ka ga dama kuma duka haɗa su.
Zo a sa ku aiki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma kafin ka yi, tsaya a matsa baya.
Malam Tijjani
Ka zo nan, an gani ko? To sai ka daga hannunka kayi haka. An gani ko? Allahu akbar, za ka fara kenan. Eh, bayan da mutum ya shigo wajen mutane kama za. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu
Ke, a hankali, tafiya a hankali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا mun yi ɗaya. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in. Sai an je sai gurin ake daga hannu ke.
Tsaya a nan malam. Tsaya a nan kawai, su su ci gaba. Tsaya kai su ci gaba.
To ku ci gaba mu ji. In ka zo daidai gurin sai ka daga.
Kai, fitar da wannan.
To sai addu'o'i. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله كان.
Dawafi da kenan da ake gabatarwa na wannan aikin hajji da yara suke gabatarwa, wanda wannan jama'a ta Jama'atul Islam JTI ta shirya suke gabatarwa a kamar a matsayin wasan sallah. Gashi nan ana ta ɗawafi, ga Ka'aba nan, ga Ka'aba nan. Shi ana ta gabatarwa, yanzu ɗawafi ake yi, ana ta ɗawafi, ana ɗawafi kamar yadda aka gani. Allahu akbar. Gashi nan suna ta ɗawafi, ana ta ɗawafi, ana zagayawa, ana ta zaga ita wannan Ka'aba.
Biyar ko? To sauran mu biyu fa, ka tuno bukatunka. Allah ka sa
Azurta mu da halaliya. Gashi nan ana ta ɗawafi, mahajjata na wannan shekara suna ta ɗawafi a wannan Ka'aba da kamar yadda ake gani. Gashi nan ana ta ɗawafi, ana ta ɗawafi.
Da muke ciki, Allah ta'ala ka taimaka wa malamanmu, Allah ka taimaki harkar mu, harkar jama'a Tajdidul Islam. Saura ɗaya, ka tuno manyan manyan bukatu.
Tsaya nan.
Allah ka kare mu daga kafirci, Allah ka kare mu daga kafirci, Allah ka raba mu da kafirci, Allah ka sa mu dore a musulunci har ƙarshen rayuwar ta.
Daga ci sama, daga ci sama.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Allah ka karɓi mu, Allah ka karɓi sallolin mu, Allah ka sa mu gama lafiya. Ana gama wannan guda bakwai kenan ko? To abin da ya rage, in alwalarka ta karye ana yi, ko da an yi shi alwalarka ta karye sai ka sake sabo. Saboda haka so ake ka riƙe alwalarka tun daga farko har ƙarshen ɗawafi, alwala ba ta karye ba. Wanda alwalarsa ta karye sai ya sake ɗawafi. Wanda alwalarsa take na yanzu kuma har yanzu ɗawafin bai cika ba, sai mun yi sallah nafila raka'a biyu. Ga maqamin Ibrahim ana gurin sai tunan. Ina a kai shi? To can a kai shi, to matsa, a matsa, a muje mu tura a tafi gurin maqamin Ibrahim. An gan shi ko? Maqamin Ibrahim. Eh, nan ne maqamin Ibrahim.
Abubakar, kana sauri kusa da ni za ka tsaya.
Abin da ake nufi da maqamin Ibrahim, muna ji na ko?
Kusa da ni.
A saurara a ji me maqamin Ibrahim. Abin da ake nufi da maqamin Ibrahim shine lokacin da Annabi Ibrahim ya zo zai gina wannan Ka'aba ta rushe bayan an yi ruwan tufana, to sai ya ɗauki wani dutse sai ya taka dutsen, sai Annabi Isma'il ɗan sai yana miƙo mai dutse da ƙasa yana yin gini. To sai dutsen sai ya loma, sai kafar Annabi Ibrahim sai ta fito shatin kafarsa. Kowa ya kalli gaban kafarsa, cuce ta maka ka taka yashin nan ka ga, ka cire takalmin ka taka yashin nan ka gani. To ɗage sama, alama kafa ta fito. To haka shi ma dutsen yayi. Eh, ba nan take ba, can gefen za ku maida mana ita. Kuna ji na malam? A ɗauke ta ma a maida ta can gurin. Yau eh, shi ne nace ba a nan take ba, a ɗauke ta a maida ta can. Allah ba ruwan ku kawai. Can wajen malami za ku kai mana ita. Ga kan dandamalin can za ku ɗora ta, sai a yi sallar a can gefe. To na ko da gurin ya loma kafa na Ibrahim sai ta fito ta yi shati kamar da ka taka yashin nan. To akan dutse kuma fa, kaga ba kowa da zai taka dutse. Annabi Ibrahim sai zama da ya taka wannan dutse, Allah ta'ala ya fito da wannan kafar tasa. To shine ne gurin da ake so idan ka gama
Maza ba a taɓa, ba a taɓawa.
To nan ake so ka zo Nafila raka'a biyu.
Ba a taɓa. Ba a taɓawa.
A matsa, a matsa gefe, ko matsa zai ɗauki hoton abu mana. A matsa a nan, yawwa, kowa sai ya zauna, a zauna kamar mun yi sallah. Idan gurin ya cika ko ina sai ka matsa kai, ba ruwanka, ba dole sai a makamin Ibrahim. Ko ina kana iya ka kalla kai sallar ka. Kai, wannan gurin makamin Ibrahim sai ana ba nan ya kamata ka dawo da shi. A nan, eh, nan ka dora da shi, a dora shi. Kai, ba ku kalli Kaba ba, Kaba ake kalla ba. Ɗauko shi can can nan za ka gaba da shi. Kawo mun shi nan malam. Yawwa, to samun kamar mun gama sallar. Nan ake kalla, yawwa, ita ake kallo. To ana ɗauka ko? Kai, Allah ya kai mu Makka. Duk wanda ya aikin haji nan, muna roƙon Allah ta'ala ya sa sai ya yi haji, ya yi haji, ya yi haji, ya yi umara da yawa. Allah ya muku albarka. To idan ka gama, yanzu mun gama.